Yake wannan sake fusata mutane kake. Daman kai kana da wannan ilimin sanda Goodluck yake a siya naira 120, kace wannan ya kamata ma revolution ne a yi. Kana da wannan, ashe kaga kenan akwai sifa ta munafunci kenan haka ne. Wannan dole a tuhumi mutum da muna in dai ka san haka ne, dan me a lokacin kace bai kamata ba? Ai da wannan kalmar ne aka zaɓe ka dama. Kuma in wannan kake faɗa, riyal 30,000 shine minimum wage na Saudiya, sai ka faɗi ƙarancin albashinsu. 300,000 mai shara ke ɗauka a Saudiya mafi ƙaranci. Ku kuma yanzu a gama kokawa akan 30,000, amma kana faɗar mai 160, ɗari da nawa a Saudiya? Da 60 ko? To 169 a Saudiya, kaga ma mu ba mu kamo su ba kenan, ya kamata mu kamo su ko ma mu wuce su. To in wannan kake faɗa, mai bai zama 169 a Saudiya ba sai da kuka karya naira. Da za ku yi lissafi, su Saudiya riyal ɗinsu kullum yana nan a mustawa ɗaya. In kuka yi lissafi na yanda da ya samu dala a 197, in kuka lissafa riyal da wannan ba da 380 ba, abinda lissafin lita muka buga ta Saudiya za ta baka naira 66. Ko kuka karya naira a ta gargaje ya zama haka, amma 66 ne lissafin litan mai ta Saudiya a Najeriya a lokacin da kuka hau. Saboda haka duk wannan bayanan fa jama'a yanzu ba su suke nema ba, mafita suke nema. Shugaban ƙasa, ya za a yi a samu mafita shi ake nema. Amma ba shakka Najeriya ba abin da yawan a cikinta, duk cikunan mu nan mun cika cikinmu da bashi. Dan kai baka ci ba, wasu sun ci maka a can. Kaga kuɗin da aka bayar na raɗaɗin coronavirus ma an ga account ɗin da suka ji, in ji ICPC sun ce an ga inda aka sa kuɗin. Dama an ce muku ina kuɗin raɗaɗin coronavirus. To su dai kuɗaɗen su suka san inda suke nemo su, kuma su suka san inda suke da kuɗaɗen. Dan da ni da ku kowa unguwanmu da layinmu da ko ina yanda yake haka yake, babu abin da ya canja. Yau siyasa shekara dimokuraɗiyya 21 kenan, 1999, 2020, shekara 21. Ina ci gaba yake? Ina asibitoci? Ina lafiya? Ina fannin ilimi? Ina titina? Ina jiragen sama? Ina railway? Ina, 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 ina? Me ya ci gaba? Ina NEPA? Ina talauci ya tafi an daina? Kaga to kamata ya.